A waye ba na yin wauta, mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunani.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
Kin ce ba kya san zama da kowa, na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci, kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na.
Shiri da yake ƙunshe da rahotanni ko in ce shirye-shirye a cikinsa kamar guda uku a wannan rana ta Talata. Da farko za mu fara da ci gaban nasiha da muka gabatar muku a jiya na Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan. Daga bayan nisa za mu ci gaba da sauraron shirin daga marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa, inda take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Inda a ƙarshe za mu saurari rahoto kan matsaloli ko kaɗan daga cikin matsalolin da ƙananun 'yan kasuwanmu suka samu a lokacin da babu tsabar kuɗi a hannun jama'a. Sannan daga baya za mu ba ku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku kan abubuwan da kuka ji.
Ni dai ai baki ji ni na faɗa ba ɗan huce kiran nan kin
A yanzu za mu fara da sauraron ci gaban nasiha daga bakin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, inda yake magana kan mutanen da ba su yin aiki da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akramakumullahu, bismillah.
Wa gashiyat basiratuhu, basirarsa ta riga ta rufe. Wastahkamat lil batil nusratuhu, an wayi gari musulmi ne amma yana kyamar maganar manzon Allah. Ƙoƙarinsa shine ya taimaka ma ƙarya da fasadi. Fa huwa yahbitu fi ashwa, sannan kuma tafiyar da yake babu ma hujja, a cikin dimuwa ne. Wa yaghshu fi zulma, yana ya'shu fi zulma, wato ya kasance rayuwarsa yana cikin dimuwa, yana cikin duhu. An yusiba kuma asabahum. Abinda yasa na ce duk mutumin da ya tabbata baya son hadisin manzon Allah, kar ku zauna da shi, domin abin da Allah ya faɗa zai same shi kuma sai ya same ku. Saboda duk mutumin da zai zauna da mutumin banza, to halin mutumin banzan nan sai ya same shi. Wannan magana ta Ibnu Battah ce, tana cikin Al-Ibanatul Kubra, hadisi na 97. Fafza'u ila maulakum alkarim, saboda haka ku kuruntuma, ku garzaya, ku koma ga Allah mahalicinku, ku yi riko da abin da ya faɗa muku fi ma amarakum bihi min da'awatihi, duk abin da annabi ya kira ku karɓa, wa habbakum alaihi min mas'alati, duk da haka ku riƙa yin addu'an da Allah da kansa ya koya muku a cikin Alkur'ani. Wato musulmi ya kamata ya riƙe wasu ayoyi, wasu addu'o'i waɗanda Allah da kansa ya karantar da mu. Domin idan Allah ya koyar da addu'a da kansa, to ba za ka samu addu'a mai albarka kamar ta ba. Saboda haka yasa malamai suke la'akari da addu'o'in Alƙur'ani. Duk da tsanani da aka yi, ba a son kai tilawar Alƙur'ani a sujuda, amma idan ayar ta addu'a ce, malamai sun ce daidai ne, saboda riko da addu'ar da Allah ya karanta. Allah da kansa ya koya mana saboda haɗarin shubuha a rayuwa. In ka dubi Suratu Ali Imran a farkonta, Allah ya tabbatar mana akwai shubuhohi, za mu tunkare su. Da Allah Maɗaukaki ya kawo magana wanda ya zo cikin aya ta 7. Bayan Allah ya faɗi cewa akwai shubuha da musulmai za su tinkara, Sai ce to ga addu'an da za ku ringa yi ku musulmai: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, kar ka karkatar da zukatanmu a bayan ka shirye da mu. Wa hab lana min ladunka rahma. Allah, kai mana kyautar rahama. Innaka antal wahhab. Allah, kai ke ba da kyauta ko da mutum bai cancanta ba. Wannan addu'a ce ta Allah, mu ringa yinta. Ibnu Batta a cikin littafinsa yake mana nasiha, ya ce to idan rikita rikita na addini ya shigo, in ka riƙe ayan nan Allah zai fidda kai. Kuma waɗannan ba su kaɗai ba ne, kamar yadda muka ce inda za ka samu waɗannan littafai to duk wani rudu da musulmai suka shiga, kai kanka yana fili. Saboda haka yasa in kana ƙoƙarin ka san musulunci, to kar ka datso shi a ƙarshe, datso shi daga farko, ka ɗauko shi daga tushe. Idan Allah ya baka littafan nan kai nazarinsu, to babu rigimar aƙida da za ta girgiza ka da ikon Allah, musamman idan ka hada da addu'o'i waɗannan malaman nan suke karantar da mu. Allah ya tabbatar da mu. Kaga akwai sharhu usul itiqadi ahli sunna al-imam Lalaka'i, wanda shine hadisin sa ne muke karatu yanzu. Sannan akwai al-awasim wal qawasim fi zabbi an sunnati Abil Qasim, littafin Ibn al-Wazir al-Yamani. Sannan akwai al-Ibanatul Kubra na Ubaidullah bin Muhammad ibn Battah. To sannan kuma akwai sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari, shi kuma shekararsa 1113 rabuwarsa da duniya. Yana cikin malaman farko waɗanda suka yi rubutu. Shi ma a nasa littafin yayi magana haka. In ka dubi littafinsa sharhu sunna shafi na 179, yana cewa wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari, idan ka ji wani mutum yana sukan hadisan manzon Allah, wala yaqbaluha, baya karɓa, wa yunkiru shay'an min akhbari rasulillah, idan an gaya masa ga labarin manzon Allah sai ya ce ƙarya ne, sai ya watsi da shi. Sai ya ce fattahimhu fi dhinn tuhuma ala al-islam, ya ce kana da damar ka masa mummunan zato akan aqida, dan duk wanda ya taba annabi ba mutumin kirki ba ne. Fa innahu rajulun radi'un fasidun al-madhhab wal qawl. Yace don mutumin da za a gaya mai hadisi ya jefar da shi, ya ce to wannan mutumin kai tuhumar aqidarsa, sannan ba mutumin kirki ba ne, aqidar banza ne da shi. So kaga kenan duk malaman farko waɗanda suka rubuta littafan aqida kaf sun yi mana gargaɗi game da watsi da hadisin manzon Allah. Kuma akwai hadari, babu shakka. Mai hadarinsa shi yasa suke ta gargaɗi a kai. Da farko, duk mutumin da ya ce babu ruwansa da hadisin manzon Allah, wannan mutumin kafiri. Kaga inda hadarinsa yake. Shi yasa maganar al-Imam Ahmad da muka karanta a can, fa huwa ala shafa halaka. Don mutumin da zai jefar da hadisin manzon Allah, al-Imam Ahmad ya ce ya iso gabar halaka. Gabar halaka bai ce ya halaka ba saboda yana da rai, ba mamaki ya tuba, amma in ya kai ga mutuwa to ya fada kenan. Don mutumin da yake da rai, abin da ya aikata ko da ridda ne, wanda ita ce fahimta mafi inganci, aikinsa bai rushewa sai ya mutu bai tuba ba. Da zaran ya mutu bai tuba ba, aikin ya lalace. Saboda haka yasa malamai suke aje shi a gabar halaka, ba su ce ya fada ba, amma kafirci ne. Waɗanda suka ce ridda ce, da farko akwai al-Imam Ishaq bin Rahawayh. Al-Imam Ishaq bin Rahawayh min atba'i tabi'in, yana cikin tabi'ut tabi'ina. Ishaq bin Rahawayh, mun ba da misali da maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal. To Ishaq bin Rahawayh malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Kaga maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal ne muka karanta, wanda yayi watsi da hadisin manzon Allah yana gabar halaka. To shi kuma malamin sa, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma ba shi kadai ba, domin idan aka ce ma Ishaq bin Rahawayh, duk fitattun malaman hadisan nan almajiransa ne. Kaga al-Imam Ahmad bin Hanbal, kaga al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i, duk sun yi karatu wajen shi.
Ya ce man balagahu an rasulillahi khabrun, wanda labari ya iso gare shi daga manzon Allah, yuqirru bi sihhatihi, ya tabbatar da wannan labari ya inganta. Summa raddahu, sai ya jifa da hadisin. Kai ne aka karanta ma hadisin manzon Allah, ka tabbatar wannan abu gaskiya ne, sai ya jefar bi gairi taqiya, ba kuma wata musiba ce ta same shi wanda aka tilasta shi ya kafarce mu hadisi ba, babu taqiya, babu larura. Yace fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri. Malamin al-Imam al-Bukhari, malamin al-Imam Muslim, malamin al-Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga dai waɗannan malamai su suka karantar da mu hadisin ma da yake koya mana alwala da sallah. In ba dan su ba musulunci ma ba mu san shi ba. To malamin su ya ce duk mutumin da hadisin manzon Allah zai iso gare shi, hadisin nan ingantacce, domin idan hadisi bai inganta ba wannan kowa yana kareta shi. Amma hadisin da ya inganta babu larura, mutum ya ƙaryata, ya ce wannan mutumin kafiri, ba musulmi ba ne. Wanda saboda haka yasa al-Imam Ibn Hazmi ya kawo maganar a littafin sa al-Ihkam fi usul al-ahkam. Littafi ne wanda Ibn Hazm ya rubuta, yana cikin littafan da suke da kima ƙwarai ta sashin aqida, yana mujallal na biyu shafi na 80. Shi kansa Ibn Hazmi ba malamin yau ba ne. Shi kansa Ibn Hazmi shekararsa 986 rabuwansa da duniya. Yace walau anna imra'an qala, da dai mutum zai ce la na akhudhu illa ma wajadna fil qur'ani, mu ba za mu ɗauki komi ba in dai da sunan Islam ne sai wanda ya zo cikin alqur'ani. Sai malamin ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati, wannan mutumin kafiri ne kuma babu malamin da ya yi tantama a kai a tsawon tarihin musulunci, babu wani malami. So kaga kenan kar ma ka ɗauka idan Allah ba za a samu wanda ce ai ba laifi, a babu shi. Wanda zai ce Qur'ani dai zai riƙe banda sunnar Manzon Allah, idan mutum ya faɗi wannan lakana kafiran bi ijma'il umma, ba musulmi ba ne. To ba shi kadai ba, akwai Abdullahi bin Zaidin Abu Qilaba al-Jarmi, shi kuma tabi'i ne. Idan aka ce tabi'i, wanda ya zauna da sahabban manzon Allah, zaka ga tarihinsa a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na 4 shafin 468. Yace idza haddasta ar-rajula bis sunnati, idan ka gaya wa mutum sunnar Manzon Allah, faqala, sai ya ce da'ana min haza, to Allah bar wannan. Ya faɗi haka, ka gaya wa mutum sunna sai ce da Allah bar wannan, hati kitaballahi, kai dai zo mana da littafin Allah. Sai ce fa'alam, ka sani, annahu dallun, wannan batacce ne. Sannan ga al-Imam Shatibi, al-Imam Shatibi mai littafin al-Muwafaqat da littafin al-I'tisam, shekararsa 652 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahma. A mujallar na 4 shafi na 314 yana cewa innal iktisara alal kitabi, da zaran kaji mutum ya ce shi zai tsaya ga alqur'ani kadai, ra'ayu qaumin la khalaqa lahum, to ya ɗauki ra'ayin wasu mutanen da ba su da rabo a ranar tashin kiyama. Allah ka saba mu ba ne. Khariji na ani sunna, kuma sun rabu da sunnar Manzon Allah. Fa addahum zalika ila al-inkhila'i anil jama'a. Saboda haka in ana maganar al'ummar musulmai ba a saka su, saboda sun fita daga da'irarta, domin da'irarta al'ummar musulmai tana da ka'ida yadda ake gane ta. Wa ta'wilul Qur'an ala ghayri ma anzalallah. Sannan sun koma wato tawilin Qur'ani saɓani yadda shi Allah ya saukar da shi. Shine sai ya ba da misali da Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa game da Sayyidina Umar, irin baiwar da Allah ya mishi, wato kyautar da Allah ya masa Sayyidina Umar tana da yawan gaske, wanda ta kai ga manzon Allah ya ce inda akwai annabin da za a aiko Umar. Kaga dai girman Sayyidina Abubakar, amma baiwar da Allah ya ma Umar, saboda shi Allah yakan yi kyautansa ga na ƙasa Abinda bai ba na sama ba. Wannan hikima ce ta Allah. Ba wai kuma dan Umar din ya bi Sayyidina Abubakar ba, a'a. Sayyidina Abubakar in ka tara qualities ɗinsa yana gaba da Sayyidina Umar, ba haɗi. Shi da kansa Umar ya faɗa. Amma shi ma Umar akwai nashi kyautar da Allah ya masa wanda Sayyidina Abubakar bai da ita. Sayyidina Umar, manzon Allah ya tabbatar mana mutum ne wanda Allah ya mar hange, yana da hange, har ma annabi ya ce Allah ya halicci wasu mutane masu hange, idan akwai su cikin al'umma ta to Umar ne, in ji manzon Allah. Saboda haka idan Sayyidina Umar ya faɗi magana, sahabbai suna tsoronta, saboda duk maganar da Umar ya faɗa ba ta faɗuwa. Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Umar, wanda wannan magana ta Sayyidina Umar ita ce al-Imam Shatibi ya kawo a littafin al-Muwafaqat. Sayyidina Umar ya ce sayati qaumun, nan gaba akwai mutanen da za su bayyana a doron ƙasa, yujadilunakum bi shubuhatil Qur'an, za su dinga jayayya da ku da ayoyi masu rikitarwa na Alqur'ani. Saboda shi Alqur'ani yana da ayoyi kashi biyu. Akwai aya kashi guda bayyananniya ce, kowa ya san ma'anarta. Akwai ayar da ya zamanto akwai shubha tare da ita. To irin waɗannan ayoyi na shubha za su ɗauko su ringa rigima da ku. Shine sai Sayyiduna Umar ya ce fakhuduhum bil ahadisi. Idan mutum ya ɗauko ma Qur'ani zai yi gardama da kai, to ka ɗauko mar hadisan manzon Allah. Kaji inda hadisi yake da ranarsa. Saboda haka za ka ga mutum da Alƙur'ani sai ya halaka, mai riko da sunnar Manzon Allah, hadisin manzon Allah sai ya tsira. Kuma ka dubi tarihi zaka gane akasari jama'ar da aka yi waɗanda suka fanɗare ma sunnar Manzon Allah, farko zaka samu babu waɗanda suka kai su riko da Alƙur'ani, amma saboda sun bar sunnar Manzon Allah sai suka tafi, wanda tun zamanin sahabbai aka same su. Farko su ne alkhawarij, kafin a kawo ga almu'tazila, wanda in ka dubi tarihinsu zaka ga kowannensu yana ƙoƙari ta wajen ibada, yana ƙoƙari ta wajen sanin Alƙur'ani. Domin haka malamai suke cewa idan ka san Alƙur'ani to aiki bai kare ba, wajibi ne ka nemi sanin sunnar Manzon Allah. In kuwa baka nema ba, to Alƙur'anin nan abinda manzon Allah yake faɗa hujjatul laka aw alayka, ƙarshen ta Alƙur'anin nan ya kai ka ga halaka. Saboda lokacin da mutum ya san Alƙur'ani bai nemi sanin hadisan manzon Allah ba, zai koma fassara Alƙur'ani da kansa, kuma Alƙur'ani ya faka. Shine Sayyidina Umar ya ce fakhuduhum bil ahadis fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah. Sayyidina Umar ya ce idan mutum ya ce ya riki Alƙur'ani zai yi jayayya a kai, kai kuma yi riko da sunnar Manzon Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce wanda ya riƙe hadisin manzon Allah ya fi sanin Alƙur'ani akan mahaddacin Alƙur'ani.
To masha Allah, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, da fatar Allah ya saka wa malam da alkhairi, mu kuma ya ba mu damar riƙo da kuma aiki da ingantattun hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kuma lokaci da za ku saurari ci gaban shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro, sunana Zainab Fiyawala Sharif, inda nake kasancewa da ku a cikin shirin daga marubutanmu. Shiri ne da muke kawo muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. Idan masu sauraro ba su manta ba, a makon da ya gabata mun zo muku ne a inda ake yabon kyawawan halin Alhaji Sagir kafin rasuwansa. Ci gaban labari, ƙaddara ta riga fata. Hajiya Karimatu tana zaune a falo. Hajiya Asmo ta shigo ɗauke da faranti a hannunta. Fuskar ta ƙunshe da fara'a ta ce, "Yau dai ina sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana." Hajiya Karima ta yi murmushi ta ce, "Ka ji manyan masu gida."
Don an yi min sanwa shine ake koɗa kai. To dama kin bari domin ba gwaninta kika yi ba, tunda ba ci zan yi ba, shi dai na ƙarfen ya dawo ya ci. Hajiya Asmo ta zauna a gefenta ta ce, ke kin isa? Ai ba zan wahala a banza ba. Hajiya Karima ta ce, ko yanzu baki yi wahalar banza ba, tunda ɗan uwanki zai dawo kin hutashe da ni. Ta ce, wallahi kuwa ke ni fa yau tunda na tashi nake jin gabana na faɗuwa. Komai baya yi min daɗi, hatta yawun baki na ɗaci yake min. Gashi ɗan da yake cikina yana ta yamutsa min ‘ya'yan hanji. Hajiya Asmo ta ɗan yi murmushi ta ce, to ko dai aihuwar ta zo ne, don dama na ga cikin naki ya yi ƙasa sosai. Hajiya Karima ta yi murmushi ita ma ta ce, wai ita ma mai tsohon ciki, babu wani ciwo ko damuwa da za ta shiga sai dole naƙuda. Ni fa wallahi tsoro ma nake kada na zo aihuwar nan na wuce. Hajiya Asmo ta ce, ai aihuwa ba mutuwa ba ce, ke dai Allah ya sauke ki lafiya. Amma ki daure ki ci abincin nan, zama da yunwa yana azabtar da mai ciki. Hajiya Karima ta ce, ba za ki gane me nake nufi ba, sam ba na jin yunwa, kuma ba na iya kai komai bakina. Ke dai ki ci kawai, bara na shiga daga ciki. Hajiya Asmo ta ɗan harare ta, ta wutsiyar ido ta ce, ke dai ko wayo kike so ki yi min, ki shiga ɗaki ki aihu, sai dai na jiyo kukan jariri. Dariya Hajiya Karima ta yi ta ce, a'a wallahi, kin gama na fasa shiga ɗaki, shikenan. Za ta yi magana suka ji ƙarar tsayuwar mota. Hajiya Karima ta ce, ina gama gashi nan ya iso. Hajiya Asmo ta ce, mai yiwuwa ba shi kaɗai ba ne, na ji ƙarar tsayuwar motoci ne ba ɗaya ba. Ta ce ƙila shi da abokanansa ne. Kafin su gama tantancewa Alhaji Sada ya danno kanshi. Cikin falon fuskar shi babu annuri suka amsa sallamarsa. Hajiya Asmo ta ɗora da cewa, ai na je gidanka baka nan, shine na wuto nan kafin an jima na koma. A taƙaice ya ce, ai gwara ma da kika zo nan ɗin. Ya dubi Hajiya Karima ya ce, ina mukullin sitrum? Kafin ta bashi amsa sai da suka kalli juna ita da Hajiya Asmo. Sannan daga bisani ta ce, yana ɗaki. Ya ce, kawo min. Za ta tambaye shi ya ɗaga mata hannu ya ce, hanzarta, ana jira na a waje. Hajiya Asmo jikinta ya yi sanyi. Ta dubi Hajiya Karima ta ce, ko ki faɗa min inda yake sai na ɗauko. Ta ce, yana kan dressing mirror. Hajiya Asmo ta nufi ɗakin a hanzarce ta ɗauko mukullin sitrum ta kawo masa. Ya karɓa ya fice ba tare da ya yi musu bayanin komai ba. Sai da aka shigo da gawar Alhaji Sagir tukunna Alhaji Rabiu ya shigo falon. Ganin shi da suka yi gabansu ya tsananta faɗuwa. Tabbas ya nuna musu akwai wani al'amari da yake faruwa, sai dai ba su san ta ina abin yake ba. Suka durƙushe su duka biyun suna gaishe da shi. Bayan ya daidaita zaman shi akan kujera ya amsa musu, ya dubi Hajiya Karima murya a tausashe irin ta dattako ya ce, Karima, ina so ki sani Allah shi ya halicce mu, baya barin wani don wani, kuma dukkan rai ba ta wuce a wa'adinta. Allah ya yi wa mijinki rasuwa, yana sitrum, ki taso ki masa wanka don a sadar da shi da gidansa na gaskiya. Wasu taurari ta gani suna walwainiya a cikin idonta. Da sauri ta runtse idonta tana tunanin mafarki take, amma ko da ta buɗe idon sai ta ga dattijon surukin tsohon nata a zaune. Wannan ke nuni da ƙaddara ta riga fata. Abinda kunnuwanta suka jiye mata tabbas haka yake, babu tababa. Yayin da Hajiya Asmo ta fashe da wani irin rikitaccen kuka, su duka biyun suka miƙe da sauri cikin faɗuwar gaba suka tunkari sitrum ɗin. Suna isa suka ga gawar shi a shimfiɗe a ƙasa an lulluɓe shi. Da sauri Hajiya Karima ta kai hannunta ta yaye mayafin da aka rufe mamacin, idanuwanta suka yi tozali da jarumin mijinta. Ai bata san lokacin da ta kurma ƙara ba, ta zube ƙasa sumammiya. Gaba ɗayansu hankalinsu ya ɗugunzuma ya tashi, suka nufe ta suna sallallami. Ba a jinkirta ba aka kwashe ta zuwa asibiti, ana tunanin ita ma rai ya yi halinsa. Lokacin da ta farfaɗo daga sumanta, Ta farka ne tana ambaton sunan mijinta. Hajiya Asmo da ke gefenta ta shiga rarrashinta da tausasan kalamai. Ta rirriƙe zanin da yake shimfiɗe a saman gadon da take kwance, tana wani irin maɗoɗawa. Likita ya shigo yana duba ta, ya yi mata allura, sannan ya dubi Hajiya Asmo ya ce, "Aihuwa ce za ta yi, za mu kai ta ɗakin masu aihuwa." Hajiya Asmo ta ce, "Shikenan, Allah ya raba su lafiya." Aka mayar da Hajiya Karima ɗakin 'yan aihuwa, sai dai ta jigata sosai kafin ta aihu. Ta haifo ‘yarta mace, santaleliya, son kowa ƙin wanda ya sa. Hajiya Asmo tana zaune da ita a ɗakin hutu, rungume da jaririyar, yayin da mai jegon take sharar baccin gajiya. Su Alhaji Ahmad suka shigo, ta sanar da su an sauka, suka yi wa Allah godiya da ya raba ta da abin cikinta lafiya. Hajiya Asmo ta ce, "Har an rufo yayan?" Alhaji Sada ya ce, "Eh." Ta ce, "To Allah ya ji kansa ya kuma raya bayansa." Su duka suka amsa da amin. Misalin ƙarfe 9 na dare, Hajiya Karima ta farka da sauri. Hajiya Asmo ta jawo kula ta zuba mata farfesu, sannan ta haɗa mata ruwan shayi mai kauri. Ta matso kusa da ita, "Tashi ki sha wannan don ki samu ƙarfin jikinki." Tsananin yunwar da take ji ne ya sa ta karɓa ta sha. Sai a lokacin ne ta lura babu cikin da ke jikinta. Sam hankalinta bai kai ga jinjirar da ke harungume a hannun Hajiya Asmo ba, ta soma kuka. Hajiya Asmo ta shiga rarrashinta. Hajiya Karima ta ce, "Shi ma cikin nawa ya zube ko?" Hajiya Asmo ta miƙa mata jinjirar da ke hannunta ta ce, "Bai zube ba, ga abin da kika haifa, ‘ya mace ce." Ta dubi jinjiran fara sol da ita kyakkyawa, idanuwanta, hancinta, girarta duk na uwarta ne. Yankan bakinta da tsawon gaɓa ne kawai na mahaifinta. Tsotsar hannu take tamkar mai shan nono. Hajiya Asmo ta ga bata da niyyar karɓar ‘yar, ta girgiza kai ta ce, "Karɓe ta ki bata nono, muga za ta kama, saboda tunda ta zo duniya an bata madara ta ƙi sha, sai tsotsar hannu take, gashi kuma dukkan alamu yunwa take ji. Ai ta jigata da yawa, Allah ma ya auna arziki da rabon za ta rayu." A hankali ta miƙa hannu za ta karɓe ta, amma sai ta kasa. Hajiya Asmo ta ce, "Bari na ɗaura miki ita a jiki ki bata ta sha. Na ga ba kya iya ɗaukar ta ma ko?" Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin ɗora mata ‘yar a jiki. Ana kuwa saka mata kan nono a baki ta kama zuƙo shi. Hajiya Karima ta kama cije leɓe saboda yadda jinjirar take jawo ruwan nonon da ƙarfi. Ji take tamkar za ta tsinke mata shi. Hajiya Asmo ta lura da hakan ta ce, "Daure, saboda yana sabo ne. Da ta saba ruwan nonon ya zo sosai za ki daina jin zafin." Da ƙyar ta daure ‘yar ta sha ya ishe ta, ta ɓingire da bacci. Hajiya Asmo ta ɗauke ta ta kwantar cikin gadonta, sannan ta jiyo kan Hajiya Karima tana kuma lallashinta. Washe gari ‘yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa ganin jinjira da yi wa Hajiya Karima gaisuwar mijinta. Ita dai kallon su kawai take, zuciyarta cike da raɗaɗin rashin da ta yi. Haƙiƙa ta yi babban rashi na tsawon shekaru 6n da suka yi da mai gidan nata, daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani ba. Kullum cikin tattali da nuna mata ƙauna yake. Ya koyar da ita matsanancin sonsa ta yadda ko wata unguwa ya je wadda zai kwana take samun kanta cikin kaɗaici. To yau gashi mai rabawa ta raba, mutuwa dole ne ta yi kuka. Kuka kuwa mai ciwo wanda baya da magani illa haƙuri da dangana. Kwananta 2 a asibiti aka sallame ta. An so a sallame ta a washe garin da ta aihu, to amma kasancewar tana fama da rashin afuwar jiki dole ta sa aka jinkirta sai da ta kwana 2. Ana sallamar ta kai tsaye gidanta aka zarce da ita. ‘Yan uwa sai rarrashinta ake yi ana dannan zuciyarta. Don haka ta ɗan samu sauƙin zafin rashin da ta yi. Ranar daren suna Alhaji Sada ya zo gidan da daddare ya same ta yana tambayar ta tana da zaɓin sunan da za a saka wa yarinyar. Kuka ta kama yi sai da ya lallashe ta ta yi shiru, sannan ta ce, "Marigayi ya taɓa cewa idan mace na haifa Shuhuda za a sa mata. Idan kuma namiji ne Jamilu. Alhaji Sada ya ce shi kenan za a saka mata Shuhuda. Sannan mun yanke shawarar za ki zauna a nan gidan ki shayar da ‘yarki har zuwa lokacin da Allah zai fito miki da miji ki yi aure. Bata iya ce mishi komai ba, amma ita a zuciyarta bata tunanin za ta iya auren wani namiji a nan gaba, saboda da ƙyar ne ta samu wanda yake son ta tamkar yadda mijinta ke son ta. An yi taron suna da sadakar bakwai, sai dai taron suna babu armashi kamar yadda suka ci buri idan an aihu za a yi. Sai dai wani abu da ya ɗaure wa kowa kai shi ne tsotsar hannun da Shuhuda ke yi. Idan tana kwance aikin kenan, haka idan wani ya ɗauke ta, abin da ke raba ta da tsotsar hannu kuwa sai idan mahaifiyarta tana ba ta nono ne. Gashi yadda take tsotsar hannun abin ya wuce misali. Tsotsa take yi da ƙarfi kamar mai tsotsar nono. Goggo Zuwai, ƙanwar mahaifiyar Hajiya Karima, ita ta zauna a gidan kasancewar mijinta ya rasu, kuma 'ya'yanta duk mata ne suna ma'aure. Tana matuƙar ƙoƙarinta wajen ganin ta kore wa Hajiya Karima damuwa. Ba laifi ana samun yadda ake so. Hajiya Karima ta rungumi ƙaddaranta hannu biyu, tana yawaita aika wa mijinta addu'o'in samun haske da rahamar Ubangiji a kabarinsa. Tafiya sannu-sannu kwana nesa har aka samu tsayin shekara guda. Shuhuda ta yi wayo sosai har tafiya ma tana ɗan taɓawa saboda ta tashi da kazarniya. Zuwa wannan lokacin zawarawa sun yi wa Hajiya Karima ca, yawancinsu duk abokanan mijinta ne, sai dai babu wanda take kulawa har zuwa yanzu. Tana kewar mijinta. Dangin mijinta sun yi mata halacci domin suna matuƙar kula da ita, babu mai son ya ganta cikin damuwa. Sun rungume ta tamkar ita ce tasu ba mai rasuwar ba. Tana matuƙar jin daɗin haka. Ko dama can farko aurensu da mai rasuwar sun nuna mata ƙauna, ƙaunar ce ma har yanzu take bibiyarta. Ranar Laraba da daddare misalin ƙarfe 8 Hajiya Karima da Goggo Zuwai suna zaune a falo bayan sun gama sallar isha'i suna kallon labaran duniya. Inna Yaduwa, mahaifiyar mijinta, suka yi sallama ita da Isa ɗan Alhaji Sada mai kimanin shekaru 7. Bayan sun zauna an gaisa, Hajiya Karima ta kawo musu abinci suka ɗan ci kaɗan saboda a ƙoshe suke. Inna Yaduwa ta dubi Hajiya Karima ta ce, "Karimatu, musamman zuwan nan na yi shi domin ki." Gaban Hajiya Karima ya faɗi, tsoro ya kama ta. Ta tuna ranar da Alhaji Rabi'u ya zo mata da baƙin labari. Tana gudu kada a ce ita ma Inna Yaduwa ta zo mata da baƙin labarin mutuwar mahaifanta ne. An ce idan maciji ya sare ka, tsumma ka gani sai ka ruga. Inna Yaduwa ta lura da halin da Hajiya Karima ta shiga, sai ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki, shawara ce za mu yi da ke." Ta sauke gwauron numfashi yayin da Inna Yaduwa ta ci gaba da cewa, Shuhuda yanzu ta samu shekara 1, sai dai duk wanda zai ganta zai ɗauka ta wuce haka, saboda girman jikinta ga wayo tana da shi. To sai nake ganin mai zai hana wata 3 masu zuwa a cire ta daga nono, tunda dama ba damuwa ta yi da shi sosai ba. Shiru Hajiya Karima ta yi bata tanka ba saboda alkunya da yakana irin ta mutan da. Sai Goggo Zuwai ce ta yi magana ta ce, To masu sauraro, a nan nake naɗe muku tabarman wannan shiri mai suna daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta, ni Zainab Yawala Sharif na karanta na gabatar. Mu kasance da ku wani lokacin. Wassalam.
To masha Allah, an gaida Zainab Yawale Sharif da wannan ƙoƙari da ta yi na karanta mana Mata'ul Hayat. Da fata za ku biyo mu gobe domin jin ci gaban shi wannan littafi. A yanzu kuma lokaci ne da za ku saurari rahoton kasuwanci wanda muka zagaya muka ɗan tattauna da wasu daga cikin ƙananun 'yan kasuwa kan wasu daga cikin matsalolin da suka fuskanta A lokacin da aka rasa tsabar kuɗi a hannun jama'a saboda canjin sabon kuɗi da aka yi. Ai sauraro lafiya. To masu sauraron mu cikin harkokin kasuwanci ko rahoton kasuwanci, yanzu haka muna kasuwar Wuse inda za mu tattauna tare da 'yan kasuwa don jin yadda kasuwancinsu ya kasance a 'yan watannin baya da kuma yanzu. A da farko za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Muhammad Ozaka.
A wace kasuwa da kuma abin da kake saidawa?
A kasuwar Wuse Market, Abuja. Muna sayar da kayan provision.
A zuwa yanzu ya kai wajen kimanin wata guda da gwamnati ta dawo da karɓan tsohon kuɗi. Ya za ka bambanta ciniki a lokacin da aka ce sai sabon kuɗi da yanzu?
A haƙiƙanin gaskiya an samu bambanci ƙwarai da gaske, tunda kaga yanzu kakan daɗe ma baka ji mutum ya ce maka wai zai maka transfer ba, sakamakon an samu cash ɗin, ana samun cash gaskiya. Duk mutumin da zai sai abinka za ka ga ya ɗauki cash ya baka. Sai dai can ba a rasa ba wani in bai da cash ɗin sai ma transfer, amma dai ba irin gaskiya da ba, an samu cash yanzu sosai.
Amma da yanzu da ake da cash ake baka a hannu da lokacin da ake ma transfer, wanne ka fi jin daɗin ciniki?
Eh, ga haƙiƙanin gaskiya yanzu da ake bani cash a hannu gaskiya na fi jin daɗin ciniki yanzu.
Baka ganin kaman yanzu kaman ka fi rashin samun tsaro saboda yanzu cash na hannunka ko a samu wata tsautsayi ko wani abu, kaman da kuma kuɗinka yana cikin banki koyaushe?
Eh to, gaskiya dan wannan da wannan akwai tunanin wannan ko wani abu zai iya faruwa da kai sakamakon kuɗi a hannu. Amma dai kuma ka ga wani abu ne na daban in ba kuɗin a hannu. Saboda akwai abubuwan da zaka so kai ma ka je ka siyo wanda zaka so a ce kuɗi ne a hannunka ba transfer ba, sakamakon wani lokaci transfer yake da wahala network, sai kai ta yi kai ta yi network ɗin ya ƙi, abin da aka ta fama da shi kenan a baya.
A lokacin baya ka karɓi transfer da yawa?
Eh, gaskiya na ka karɓi transfer da yawa.
Ya ka auna yanayin kyawun network, a watan yanayin kyawun service ɗin, yanayin kyawun internet da aka yi transfer da kuma yanayin rashin kyansa? Ina nufin ka yi asara ko baka yi ba a wancan lokacin?
Gaskiya a wancan lokacin an samu matsalar rashin kyawun network, amma dai gaskiya ban samu wani asara ba ko kaɗan.
Muna godiya sosai. Na turo abun nan, na turo kuɗin, sai ka duba. Amma kafin nan za mu so mu ji sunanka.
Ok, sunana Ibrahim.
Eh, me kake saidawa?
Ina sayar da provision.
Sunan kasuwanka? Ina nufin wace kasuwa kake?
Wuse Market.
Ya za ka bambanta mana cinikin da ake samu yanzu da lokacin da babu kuɗi a hannu?
Da lokacin da babu kuɗi a hannun jama'a, gaskiya ba laifi. Ko a lokacin ana taɓa kasuwa. Amma sakamakon da kuɗin ba za ka gansu a hannunka ba, sai dai lambobi. Ana taɓa daidai gwargwado.
Wanne ka fi jin daɗi da yanzu da ake baka cash da kuma lokacin da kake da kuɗinka a banki?
Eh, gaskiya ko da ka san ko wane yanayi ya zo akwai abin da zai zo. Shi a wancan lokacin da babu cash, kasuwan duk haka ta koma. Mu mu saida a transfer, mu ma za mu je mu saya, mu ma haka za mu tura musu mu anshi kaya. Amma yanzu ana raba biyu, wani lokacin ka tura tunda cash ɗin yana samuwa, wani lokacin kuma ka je musu da kuɗi hannu ka saya.
Kai wanne ka fi jin daɗi?
Gaskiya in so samu ne na jin daɗi in gansu a hannuna.
Baka tunanin kamar suna banki sun fi samun tsaro?
Eh, akwai tsaro to, amma su kuma wannan hidimar da ta zo ita ma ta ɗan zo da wani nata al'amura.
Kamar wani irin al'amari?
Kamar za a tura maka wani lokacin abun bai yi ba. Ita samun matsala tunda har yau a yanzu haka magana da ake wata 2 da suka wuce baya akwai kuɗin da yanzu haka wajen 77,500 yanzu haka magana da ake sun fita ba kuma su dawo ba, ba kuma su je ma wanda muke so su je ma ba.
Ka je banki?
Banki na yi complaint, sun ce min 2 weeks, 2 weeks ɗin ta yi ta wuce, amma still yawwa har yanzu shiru abun bai zo ba. Amma insha Allah this week ina tunanin zan koma kafin sallah. In ji ko me za su ƙara cewa.
Muna godiya sosai.
Madalla.
Mun Garzaya zuwa kasuwar Gwagwa domin tattaunawa da wasu daga cikin ƙananan 'yan kasuwa don mu ji yaya suka gudanar da hidimarsu ta kasuwanci a wancan lokaci da ya wuce na rashin tsabar kuɗi a hannun jama'a. Ya sunanka?
Sunana Bashir Ciyama.
Na ganka tare da abun turawa wanda a Hausa ake ce masa baro ko wheelbarrow da Ingilishi. Da alaman kana sana'a ne da shi ko?
Insha Allah ina sana'a da shi ne.
Ya aka yi 'yan watannin baya kaɗan an tsayar da kuɗaɗe ta yanda babu kuɗaɗe masu, ina nufin babu kuɗaɗe a tsabar kuɗi a hannun jama'a. Ya kuka gudanar da sana'ar ku a wannan lokacin?
Eh, gaskiya to alhamdulillahi mun gode ma Allah. Daidai gwargwado yanayin wannan abubuwan mun ɗan tattaɓa kaɗan kaɗan. Wani za ka kai mai kayan ma ya ce babu kuɗi a hannu, wani kuɗin ma sai sun yi kwana 2 zuwa 3 sannan za mu ɗan samu wani abu a hannun wannan abu. Gaskiya kam mun ɗan sha wahala, amma abun alhamdulillahi gashi yanzu ya zama alkhairi ga mutane.
A wancan lokacin mutane abin da suka yi ta yi shine ana canjin kuɗi ne, ina nufin ta hanyar turawa ta banki. Ku ba ku yi amfani da wannan tsarin ba?
Eh, gaskiya lokacin da wannan abu ya zo ya riske mu, daga cikin mu suna da wasu kuma ba sa da. Idan kuɗin suna da yawa za a iya tura akawun ɗin wasu, in kuma kuɗin kaɗan ne sai dai mu yi haƙuri duk ranar da mai shago Allah ya hore mai sai mu zo mu karɓa.
In kuma mutum sayayya ya zo fa ya kuke yi?
In kuma sai mutum sayayya ya zo ya mana bayani baya da kuɗi a hannu, sai dai mu haƙura mu bar mai kayan shi ya ɗauka da kanshi.
Kenan idan na fahimta kun ɗan samu matsala a wancan lokacin.
Mun samu matsala ma sosai ma, don mun sha kwana da yunwa nan, garin kwaki ne ma muke ɗan taimakawa, yake ɗan taimaka mana ma muke ɗan samu muke ɗan ci a rana ma sau ɗaya.
To a yanzu fa?
A yanzu kan alhamdulillah, idan har ajiyewa ma muna yi.
Masha Allah, muna godiya. Masu sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahoton kasuwanci na wannan makon, wanda ni Nasiru Suleiman Sale na shirya kuma na gabatar. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Gari Ya Waye. To masha Allah, na gaida kaina wato Nasir Suleiman Sale. Masu sauraron mu, muna cikin shirin nan ne na Gari Ya Waye. Daga nan S Radio garkuwar al'umma mita 105.9. A yanzu haka lokaci ne kuma da za mu ba ku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku kan abubuwan da muka gabatar muku a cikin wannan shiri, tun daga nasiha na Sheikh Abdulrahman, Sheikh Abdulrazak Afwan Yahaya Haifan, wanda ya mana bayani kan mutanen da suke ƙin aiki da ingantattun hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma karatun littafin Mata'ul Hayat na Zainab Yawale Sharif, sai na ƙarshen nan da muka biyo da shi da wato rahoton kasuwanci wanda na kawo muku. Lambobin da za ku shigo ku tofa albarkacin bakinku ko ku bayyana mana ra'ayinku kan abubuwan da kuka ji su ne kullum kamar haka: a 08155517305 da kuma 08036138569. Lamba ta ƙarshe ita ce 07025655181. Kafin mu fara ɗaukar lambar ku, mu ɗan saurari wannan saƙon.
Yanwa na ku saurare ni, ga waƙa na game da marayu. Yanwa ku saurare ni, iyaye suna da daɗi, iyaye suna da daɗi. In ka rasa iyaye, ka rasa arziki, in ka rasa iyaye, ka rasa dukiya, kuma ka rasa gata, kasu da rufin asiri, kasu da rufin asiri. Rashin iyaye babu daɗi, rashin iyaye babu daɗi.
Su goye mu a baya, idan mun fara kuka su share mana hawaye. Kudin makaranta ma ai su kan biya, iyaye suna da daɗi. Idan mun fara kuka su share mana hawaye. Waɗansu na da iyaye, waɗansu ko ba iyaye, ga sunan suna kuka, wa zai ba su abinci da zaman lafiya kuma, wa zai ba su shawara, ga shi nan suna kuka, marayu ku daina kuka, Allah ya nan, marayu ku daina kuka, Allah ya nan, marayu ku daina kuka. Rashin iyaye babu daɗi. Rashin iyaye babu daɗi. In ka rasa iyaye, ka rasa dukiya, kuma ka rasa gata, ga su da rufin asiri, to Allah ya nan ai. Waɗansu marayu sun rasa iyayensu, wasu iyaye ma an yanka su da wuka, wasu iyaye hatsari ne ya kashe su ma, wasu sun yi ciwo ne sun mutu kuma, wasu sun yi ciwo ne sun mutu kuma, sun bar yaransu ga sunan suna kuka, wa za ba su abinci da zaman lafiya kuma.
Ya ɗin ma sai na ce to bari in bai zo ba, in ba
Ashi ya sa ina cewa marayu ku daina kuka.
Ga shi da ka zo kawai kai da Yanzu wannan waƙa.
Marayu ku daina kuka. Allah ya nan ai, marayu ku daina kuka. Allah ya nan ai.
Shirin ka a shirya.
Iyaye suna da daɗi.
Ba mic da yake buɗe.
Rashin iyaye babu daɗi.
Sai ka ɗaga sannan nan ma zai shiga. Ba mic da yake Eh, a ba na sani ba wannan na.
Rashin iyaye babu daɗi.
Okay. Ba ka da matsala. Wancan ya fi yawa.
Ga wasu nan suna kuka, yannuwa na to waɗansu suna kuka. Idan ka rasa iyayenka ko yanwayen babanka, idan baka ci sa'a ba, ba za su riƙe ka ba, za su yi ta baka wahala. Ga wasu sun ɗauki yaransu akan za su riƙe su bayan iyayen su mutu, amma da suka ɗauki yaran sai suka mai da yaran suka zama bayi, wanke-wanke su ne, shara su ne. Za a sa sauran yara a makaranta, amma su ba za a sa su ba. In an sa ka makarantar gwamnati mai araha ma, ko uniform zai gagare su saya. Sai ka ga yaro yana kuka, yana ce da babana na nan da rai ko mamana, da ita ne za ta kula da ni. Wata mata sai ta ce bata gama da yaranta ba balle kai, da sa kai ta tunanin iyayenka, kamar ka gudu ka je kabari ka kira su. Ga marayu suna shan wahala. Marayu ku daina kuka, Allah ya nan ai, Allah ya nan ai, ya share mana hawaye, ya share mana hawaye. Ni na rasa babana kuma na rasa mamana, na zauna ina kuka, ina zan ga mamana, ina zan ga babana. Sai na tuna Yesunmu, Yesunmu yana da ƙarfi, shi za ya ƙarfafa mu, shi za ya ƙarfafa mu. Marayu ku daina kuka, Allah ya nan ai, marayu ku daina kuka. Ga wasu suna da iyayensu, amma suna ma iyayensu taurin kai, ba su san darajar iyaye ba. Sai ran da babanka ya mutu ko mamanka sun tafi, za ka ce da ka sani. Domin haka ku yi maza ku girmama iyayenku tun suna nan da rai, su sa muku albarka kafin su mutu. Wata rana ku ce da kun sani. Marayu, bari mu ci gaba da addu'a, Allah zai bishe mu, ya ƙarfafa mu. Shi ya sa ina cewa marayu ku daina kuka, Allah ya nan ai, marayu ku daina kuka, Allah ya nan ai.
To gaisuwa ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasiru Suleiman Sani, kana tare da SIB Sharaɗa.
To Malam SIB Sharaɗa, da fatar ka saurari shirye-shiryenmu na cikin.
Eh, na saurari an tashi lafiya na.
Masha Allah, masha Allah.
Na ji Malam Abdulrazak Yahaya Haifan.
Yahaya Haifan. Na'am.
Akan faɗakarwar da ya yi wannan, wanda faɗakarwar nan gaskiya babban faɗakarwa ce.
Masha Allah.
Saboda a koda yaushe yana nuna mana cewa Kamar yadda wasu suke amfani da Qur'ani zalla ba su amfani da hadisi.
Na'am.
To gaskiya dole ne in dai mutum ana so musuluncinsa ya inganta, dole sai ya haɗa duka biyun ne.
Na'am. Tabbas.
Gaskiya wannan ya ja hankali na sosai, na ƙara fa'idantuwa. Allah ya ɗora mu akan hanya ta gaskiya da ba mu ikon aiki da gaskiya, ya nuna mana gaskiya, Allah ya sa mu bi gaskiya.
Amin amin. Amin amin. Amin amin. Muna godiya sosai.
Ni ne naku a koda yaushe SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabushi, Abuja, a huta lafiya.
To muna godiya, Allah saka da alheri, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wa zai ba su abinci da zaman lafiya kuma? Wa zai ba su shawara? Gashi nan suna kuka, marayu ku daina kuka.
Daniel Habila kenan kuke sauraro cikin waƙarsa ta Marayu.
Allah ya nan, marayu ku daina kuka. Allah ya nan, marayu ku daina kuka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello.
Alo, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
To wannan ina ga yana wata duniyar ta daban.
Kana ji na?
08155517305 lamba kenan da za ku iya kira domin tofa albarkacin bakin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da safiya.
Barkan ka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Alhamdulillahi.
Hello.
To me ke faruwa da wannan layin?
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Alhamdulillahi. Kana Wa alaikum salam, kana tare da S Radio.
Assalamu alaikum. An tashi lafiya.
Alhamdulillahi.
Ana magana daga Abdullahi daga gaskiya na ji shirye-shiryen ku na safen nan ya burge ni sosai.
To masha Allah, muna godiya Malam Abdullahi, da fatan za a ci gaba da kasance.
Ya Allah ta ku lafiya, Allah ya ɗauka gidan rediyon nan.
Amin amin, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Na gode, a tashi lafiya.
Mun gode sosai.
Ga wasu nan suna kuka, yanuwa na to waɗansu suna kuka. Idan ka rasa iyayenka, ko yan waye babanka, idan baka ci sabo ba za su riƙe ka ba, za su yi ta baka wahala. Ga wasu sun ɗauki yaransu akan
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
za su riƙe su bayan iyayensu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello.
Sai su tafi da yaran suna
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, baka ji na?
wanke wanke su ne, shara su ne. Za a sa sauran yara a makaranta amma su ba za a sa su ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau network ɗin ne ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello?
Alo, muna jin ka.
Hello? Barka da asuba.
Barkan ka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Ana magana da Abdullahi daga Sayan.
To Malam Abdullahi, ka saurari shirinmu na Gari Ya Waye tun daga farko zuwa yanzu?
Na yi kiristanci.
To masha Allah, me ka ƙaru da shi?
Abin da ke hankali ne. Eh?
Na'am, muna jin ka. To yau network ɗin namu sai a hankali kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina? Ah, ikon Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya aika suna na Aliyu ɗan Fulani daga Takushara.
To Malam Aliyu ɗan Fulani, ka saurari shirin tun daga farko?
A da muna gaida ku, muna gaishe ku da ƙoƙari. Allah saka da alheri.
To
Muna sauraron shirye-shiryen ku.
To masha Allah, muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare.
Allah saka da alheri. Ana sa muna malamai masu wa'azi masu nasiha, muna jin daɗi sosai da sosai, muna godiya.
Amin. Masha Allah, masha Allah.
Irin su Sheikh Abdulrazak, Malam Jafar, irin su Isa Ali Pantami, muna sauraron su, muna karuwa ƙwarai.
Na'am. Masha Allah. To muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya biya da aljanna, da fata a tashi lafiya.
Amin amin. Allah ya sa, muna godiya sosai.
To, mai kira na ƙarshe da za mu iya ɗauka saboda lokaci. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
To, dama kai ne na ƙarshe kuma sai ya zama network ɗin naka sai a hankali.
Salamu alaikum.
Da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan rana. A madadin injiniyan mu da ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu, ni Nasir Suleiman Sale da na shirya na gabatar, ina sanar da ku cewa wannan shiri za mu ci gaba da shi gobe. Wanda bai saurari gaba ɗayan shirin ba zai iya bin shafina na Facebook domin samun cikakken shirin, ko kuma ya duba YouTube da sunan Salula Multimedia, zai samu shirin gabaki ɗayansa. A nan nake ce da ku mu kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bana yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba za.